Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman yanfa'una. Allahumma ij'al amalana kullaha saliha waj'alha liwajhika khalisa wa la taj'al li ahadin ghayrika fiha shay'a. Yan uwa masu kallo da sauraron mu a wannan tasha mai albarka Africa TV 3, a shirin mu na Mu Taru Mu Gyara, wanda cibiyar Annasiha ta ɗauki nauyin kawo muku, nake muna sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A majalisinmu na yau za mu karanta hadisi wanda yake nuna cewa ka yi umarni da kyakkyawan aiki, ka hana mummuna, wannan yana jawo Allah ya kankare maka zunubanka ba tare da ka sani ba. Ka ce wane yi kaza yana da kyau, me yasa kake kaza, ka daina kaza, tashi kai sallah. Wannan yana ja Allah subhanahu ta'ala ya kankare maka zunubanka. Hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito cewa manzon Allah sallallahu daga Hudhaifa qala kunna inda Umar. Shi Hudhaifa ya ce mun kasance wajen Umar bin Khattab, fa qala ayyukum yahfazu hadith Rasul sallallahu fil fitna kama qala. Shi waye haddace hadisan manzon sallallahu akan fitintunun da za su faru, ko kuma akan fitina, jarabawa da take samun bawa, ko jarabawa gaba ɗaya da fitintunu kamar yadda ya faɗe su? Qala qultu ana. Hudhaifa ya ce ni na haddace. Qala innaka lajari, lalle kai dama na san zaka iya. Wa kaifa? Qal, ya ce qala qultu sami'tu rasul sallallahu yaqulu fi sanata rajuli fi ahlihi wa malihi wa nafsi wa waladihi wa jari yukaffiruha as-siyamu was-salatu was-sadaqatu wal-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Ce fitinan mutum a cikin iyalan shi da dukiyan shi da kan shi da 'ya'yan shi da makwabtan shi, wato fitinun da suke samun mutum ta wajen iyalan shi da dukiyan shi, kamar yadda Allah ce innama amwalukum wa auladukum fitna, wanda suke kawar da shi daga yin aikin alkhairi, suke tauye shi saboda son yaro ko kula son iyalai, ya kauce wa Allah subhanahu ta'ala, ko ya taksiri, ya ƙi yin wani abu wanda yake ya cancanci a yi, ko ya aikata wani abu da bai dace ba, ko kuma fitinan da yake samu ta tauyewa ga haƙoƙansu na ba su abin da ya cancanta ya ba su wajen ladabtar da su, ko kuma wajen wato ba su ilimi, ko kuma wani fada da wani zargi da zai musu wanda zai ci zarafinsu, ya ci haƙƙinsu ba a kan daidai ba, a matsayin bai sani ba, ko kuma ya sani amma yana ɗaukan shi ladabi ya shiga cikin haƙƙin wani. Duk waɗannan fitintunu ne sun cancanci Allah ya mashi hisabi a kansu. Amma saboda rahamar Allah, yadda suke faruwa a gida, shi za ka yi kaza ba ka yi ba, ka yi kaza, duk waɗannan abubuwa da suke faruwa tsakaninka da iyalanka, da wannan fitintunu ne. Haka makwabci, tauye haƙƙin shi da kake yi, ka kai sauti ya kai mashi ya cutu ko wani abu makamancin haka, dukkan su yukaffiruha siyam, azumi da kake yana kankare wa'annan zunuba, wassala, sallan da kake suna kankarewa, wassadaqa, sadakan da kake suna kankare wa'annan zunubai, wal amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, umurni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna, duk suna kankare wa'annan. Wannan ke nuna mana cewa kenan umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna yana jawo abin da Allah subhanahu zai kankare maka wasu zunubai da suke faruwa a karan kanka, ha nafsik, da malika, da dukiyanka, da iyalanka, da 'ya'yanka, da ma abin da yake faruwa tsakaninka da makwabcinka, duk wa'annan suna kankarewa. Wannan shine hadisi wanda Hudhaifa ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka a cikin wannan hadisi za mu fahimci cewa dukiya da iyalai da 'ya'ya fitina ne, jarabawa ce ta Allah subhanahu ta'ala yake wa bawa. Kuma abubuwa da dama sukan faru, ko dai na tauye haƙƙi, mutum ya ƙi yin wani ma'aruf saboda su, saboda tausayinsu, saboda son daɗaɗa musu, saboda shagaltuwa da yi musu hidima, ya bar wani abu wanda yake na wajibi a shari'a ko wanda ya kamata a ce ya zo mashi.
Hadhihi fitna, innama amwalukum wa auladukum fitna. Haka yakan iya yin wani takaitawa ko kuma yin abin da yake munkari a wajen mu'amala da su, a wajen ba su haƙƙinsu wanda bai dace ba, ya yi wani abu wanda shi ma fitina ne. To duka wa'annan idan mutum yana amru bil ma'ruf, yana hani tun daga iyalan shi, a yi kaza, a bar kaza, ya kamata a yi kaza, da maƙotan shi da 'yan uwa da mutanen titi da sauran al'ummar musulmi, idan yana yi, to wannan zai kankare mashi wannan zunubai. Manzo Allah sallallahu ya ce addinin nasiha, addini nasiha ne. Me nasiha? Shine ka nufi kowa da alkhairi. Kalmar nasiha tana nufin ka nufi kowa da alkhairi, iradatu nushil ghair, kamar yadda Imam al-Khattabi yake cewa addini nasiha ne. Addinin nan gaba ɗaya shine ka nufi kowa, ya zama zuciyarka tana tastas, kowa alkhairi kake so, ba wanda kake kullewa shari ko tunanin cutarwa daga cikin musulmi. Shi yasa ya zo wani hadisi: al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmai suka tsira daga harshen shi da hannunsu, bai cutar da su da harshe ba ko bai cutar da su da hannu ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mutum zai wayi gari kullun ya waje bai sadaka, don haka ya taimaki mara lafiya, ya dora wa wanda bai iya dora kayan shi a dabba shi ko a motar shi, duka wannan sadaka ce yake wa kanshi. Amrun bi ma'rufin wa nahyun munkar sadaka, shi ma ya umarni da kyakkyawan aiki, ya hani daga mummuna sadaka ce. So don haka duk wa'annan hadisai suna nuna mana cewa wa'annan fitintunu daga cikin abin da ke kankare zunubansu shine idan kaga munkari ka yi ƙoƙari ka hana, idan kaga an bar wani ma'ruf, abin da Allah yake so, ka yi ƙoƙari ka yi umarni da shi. Don haka a cikin wannan hadisin muna da fa'ida a cewa idan kana tsoron fitintunun da kake fama da su da laifukan da kake yi a gida, a iyalanka, da 'ya'yanka, a cikin dukiyanka, da kuma a karan kanka da maƙocinka, in kana so Allah subhanahu ta'ala ya gafarta maka, to ka yawaita sallah, ka yawaita azumi, ka yawaita sadaka, ka yawaita umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummunan aiki. Shi kuma Allah subhanahu ta'ala zai kalli ka da rahama, zai kankare maka wa'annan zunubai. Hadisinmu na gaba a cikin wannan majalisi, za mu ɗauki hadisi biyu, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdurrahman bin Hadrami a cikin wanda Imam Ahmad ya rawaito, yana cewa akhbarani man sami'a annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul inna min ummati qauman yu'tuna mithla ujuri awwalihim yunkiruna al-munkar. Daga cikin al'ummata akwai wasu mutane wayanda ake ba su ladan awwaluhum, mithla ujuri awwalihim, za a ba su ladan irin na farko, wato mutanen farko, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me suke yi? Su ne yunkiruna al-munkar, idan suka ga mummunan aiki za su hani, sai Allah subhanahu ta'ala ya ba su aikin sahabbai. Shi yasa ayan da take magana akan cewa kuntum khayra ummatin, daga cikin tafsiranta da malamai suka jero, sun ce sahabbai ne, sun ce ahlu Badar shine khayra umma ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar a jihadin da suka ce sahabban sallam, wasu sun ce dukkan al'umma. So daga ciki cewa sahabbai su suka fi kowa samun ma'anar wannan kuntum khayra ummatin, saboda me? Umarni da kyakkyawan aiki da suke da hani daga mummuna. Cikin wannan hadisin za mu fahimci cewa to a cikin waɗanda suka zo daga baya za su samu wannan lada ta irin ladan sahabbai. Shine me? Shine waɗanda suka dinga hani daga mummunan aiki za su samu ladan da waɗannan sabiqin, wato na farko daga cikin sahabbai suka samu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk wanda ya umarni da kyakkyawan aiki, ya yi hani daga mummunan aiki, to zai samu lada ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idan ya tashi ya yi wannan aikin yadda ya dace, kamar yadda wannan hadisi na Imamu Ahmad ya faɗa. Sai dai manzila ta sahabbai kuma ba wanda zai ishe ta, na cewa su sun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi rayuwa da shi, ba wanda zai samu wannan darajar ta suhba. Amma darajar aiki to shine idan mutum ya yi wannan aiki na amr bil ma'ruf nahy anil munkar, Allah subhanahu ta'ala zai bashi. Domin me? Shi mai amr bil ma'ruf nahy anil munkar kullum yana so a yi abin da Allah yake so. Ko kai ne a gidanka ka kasance cewa kana Cewa a yi kaza a bar kaza, a yi kaza a bar kaza. Sai ka samu ɗaya daga cikin 'ya'yanka kullum kafin ka dawo zai dinga cewa, "Kun san baba fa baya son kaza, kada ku yi kaza, ku yi kaza kafin baba ya dawo." Zaka ji kana son wannan yaron, kana son ka kusantar da shi zuwa gare ka. So haka a wajen Allah subhanahu ta'ala, walillahi al-mathalu ala, duk wanda ke umurtan mutane da kyakkyawan aikin da Allah yake so, manzon Allah so muke so, yake hana su daga mummuna, to shi kuma Allah subhanahu ta'ala zai so shi, Allah zai mashi rahama, Allah zai kusantar da shi. Shine wannan hadisi ke nuna cewa har zai iya ba shi lada ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen ayyuka, amma ba wajen wato kasancewarsu sahabbai ba. Wannan majalisi mun ɗauki hadisai guda biyu a cikin wannan littafi yau mun karanta. A tambayar mu ta wannan mako ita ce, suwaye Allah su ta'ala zai ba ladar sahabbai idan suka kyautata aikinsu? Kuma ka faɗi hadisin da ya nuni zuwa ga haka. Allah subhanahu ta'ala muke roƙo ya datar da mu, kuma ya sa mu dace, ya sa mu yi amfani da abin da muka ji, kuma ya ɗora mu hanya madaidaiciya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.